أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da muke haɗuwa da su a wannan zaure mai albarka cikin karanta wannan littafi mai girma, littafin Kitabu Shifa'i, littafin babban malami Alƙali Iyad, da yake ƙara daɗar mu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nake mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a wannan yammaci. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna cikin fasalin nan fi tashrifillahi ta'ala bima sammahu min asma'ihi husna wa wasafahu bihi min sifatihi ula. Don Allah ya yarda za mu dora daga inda muka tsaya. Za mu tashi wa min asma'ihi ta'ala al-quddus. Wa min asma'ihi ta'ala al-quddus, yana daga sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala al-quddus. Wa ma'anahu, ma'anar sunan Allah Tabaraka wa ta'ala al-quddus, al-munazzahu anin naqa'is. Allah Tabaraka wa ta'ala wato da yake abin tsarkakewa ga dukkan wata tawaya. Duk wata tawaya da kasan za ta faru ko tana sauka ga wani abin halitta, to Allah Tabaraka wa ta'ala, ta'ala an zalika uluwan kabira, wannan tawaya ba ta tare da shi. Shine ma'anar sunan Allah Tabaraka wa ta'ala al-Quddus. Al-mudahharu an simatil hadasi, wanda yake abin tsarkakewa daga dukkan alamomi na faruwa. Duk wata sifa ta faruwa, to Allah Tabaraka wa ta'ala abin tsarkakewa ne ga wannan sifa din. Wasu miya Baitul Maqdisi, an ambaci Baitul Maqdisi, babban masallacin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake wato a Qudus, an ambace shi Baitul Maqdisi li'annahu yutadahharu fihi min az-zunubi, domin ana tsarkaka daga zunubai a cikin wannan masallaci. Duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa arziki ya je yayi sallah raka'a nafila raka'a biyu kawai yayi a cikin wannan masallaci, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafe, zai kankare masa zanubansa gaba ɗaya. To shi an ambaci Baitul Maqdisi da wannan suna saboda bawa idan yayi sallah a wannan masallacin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsarkake shi daga zanubansa. Wa minu, yana daga gare shi alwadil muqaddasi ko bilwadil muqaddasi duwa. A faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala alqur'ani, shine wuri wanda yake abin tsarkakewa ko wata zaza wanda yake abin tsarkakewa. Wa Ruhul Qudusi, an ambaci mala'ika Jibrilu shi ma da suna Ruhul Qudusi, wato rai na tsarki. Wa fi kutubil anbiya fi asma'ihi sallallahu alaihi wa sallama al-muqaddasu, ya zo a cikin sunayen, wato ya zo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko sunayen annabawa, sunan manzon Allah sallallahu alaihi ya zo al-muqaddasu a cikin littafan annabawa. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya raɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna al-muqaddasu a cikin littafan da annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala suka zo da shi. Ai al-mudahharu min az-zunubi, ma'anarsa al-muqaddasu abin tsarkakewa daga zunubi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani zunubi. Duk wani nau'i na zunubi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare wa annabi sallallahu alaihi wasallama shi, ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan zunubi. Qala ta'ala, Allah faɗin madaukakin sarki yana faɗa, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa ya Rasulallah, Allah ya kankare maka ko ya gafarta maka zunubanka in ma ka yi shi, balantana baka yi shi ba sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya gabata daga zunuban sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi, balantana ma manzon Allah bai yi shi ba. Wa ma ta'akhkhara, da wanda ma zai zo nan gaba, duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafe wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkan wani zunubi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne, baya zunubi sallallahu alaihi wasallama. Aw allazi yutadahharu bihi min az-zunubi, ko wanda abin da ake tsarkaka da shi daga zunubi shine al-muqaddasu, ya zamo sunan maf'uli kenan ko abin da idan mutum ya riƙe shi zai tsarkaka daga zunubi da sababinsa. Wa yutanazzahu bittiba'ihi anha, kuma ake tsarkakewa gabarinta da sababin binta ita wannan abu. Ma'ana za a tsarkake bawa ga dukkan wato zunubi Da sababin bin wannan abin. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wa yuzakkihim. Allah ya sanar da su littafi, manzo Allah sallama yana sanar da su littafi, kuma me yana wato tsarkake su, yana ne tsarkake su. Wa qala, manzo Allah sallallahu Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Allah tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fidda su daga duhai ya zuwa hasake, ya zuwa haske. Aw yakunu ma'ana muqaddasan, aw yakunu muqaddasan bi ma'ana mudahara min al-akhlaqi zamima wal awsaf ad-daniya. Koko ya zamo abin tsarkakewa, abin tsarkakewa ma'ana mudahara, abin tsarkakewa daga dukkan waɗansu ɗabi'u waɗanda suke ƙasƙantattu, wal awsafid daniya, da kuma sufofi waɗanda suke koma baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi daga wannan. Shi yasa suna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa min asma'ihi ta'ala al-aziz, yana daga sunayen Allah tabaraka wa ta'ala al-aziz. Wa ma'anahu, ma'anansa al-mumtani'u, ma'ana mabuwayi, al-galibu, marinjayi, aw allazi la nazira lahu, ko ma'anarsa wanda babu kama gare shi, ba shi da tamka, awil mu'izzu li gairi, koko mabuwayi ga waninsa, wanda yake mabuwayi ga waninsa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a haƙƙin sa sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walillahi al-izzatu wal rasulihi wal mu'minina. Buwaya in dai ta amsa sunanta buwaya gaba ɗaya, to ta Allah ce tabaraka wa ta'ala, wali rasulihi, kuma buwaya in dai ta amsa ta manzon Allah ce sallallahu alaihi. Haka na mu'mini suke da buwaya. Ai al-imtina'u shine ma'ana hanuwa, wa jalalatul qadri, da girman alqadari. Wa qad wasafa Allah ta'ala nafsahu bil bisharati wan nazarati. Haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala ya siffanta kanshi da cewa shi bashirun ne, mai bushara ne da aikin da aljanna ga waɗanda suke ayyukan yan aljanna, nazirun ne, mai gargaɗi ne da wuta ga waɗanda suke yin ayyuka na wuta. Faƙala, ya faɗa, yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin. Allah ya faɗa cewa ubangijinsu yana yi musu bushara da rahama daga gare shi da kuma yarda, ma'ana za su samu yardar Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ita ce a bar nema gaba ɗaya. Shi yasa muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu daga yardarsa. Yardan nan, kamar yadda malamai suka faɗa cewa babu wani abu da bawa zai nema a wajen Allah tabaraka wa ta'ala da ya fita. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da kai, to ya yarda ka samu dukkan komai a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a Qur'ani Allah yana faɗa, wa ridwanun minallahi akbar, ko wa ridwanun minallahi akbar. Yardar Allah tabaraka wa ta'ala ita ce mafi girma, ma'ana aka shafe mu'alliqin nata, jari da majrurin, a ce saboda mai a nuna umumi. Yasa duk wani ni'ima, wata ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi wa bawa, to ba kamar yardar da wato bawa zai samu, yardar Allah tabaraka wa ta'ala da bawa zai samu ba. Wa qala, haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, anna Allah yubashshiruka bi Yahya, ya faɗa haƙƙin Annabi Zakariya cewa Allah yana yi maka bushara da Annabi Yahya, wa bi kalimatin minhu, da kuma kalma daga gare shi, shine Annabi Isa. Wasammahu Allah ta'ala mubasharan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mubashiran, mai gargaɗi, wa naziran, wato mai albushar da aljanna ga waɗanda suka yi aiki irin aikin ‘yan aljanna. Wa naziran, ya ambace shi kuma mai gargaɗi da wuta ga waɗanda suke aikin ‘yan wuta. Wa bashiran, haka na Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bashiru, ai mubashiran li ahli da'ati, mai bushara ga waɗanda suke biyan sa a cikin halitta, wa naziran li ahli ma'asiyati, mai kuma yin gargaɗi ga waɗanda suke saba masa. Wa min asma'ihi ta'ala fi ma zakarahu ba'd al-mufassirina, yana daga sunayen Allah tabaraka wa ta'ala a cikin abinda malaman tafsiri suka ambata, Tahe, da ta zo a cikin Alqur'ani ko Tahe su suna ne da Allah tabaraka wa ta'ala. Wa Yasin, shi ma Yasin ɗaya ne daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qad zakara ba'dhum aidan, haqiqa sashen su ya ambata kuma annahuma min asma'i Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa sharrafa wa karrama, cewa Tahe da Yasin dukkan sunayen nan guda biyu daga cikin sunayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallama ya ɗaukaka, ya girmama. Faslun, wannan fasalin ya zo ya rabe mana. Qala al-qadi Abul Fadli, Alƙali Baban Fadlu ya faɗa, wa faqahu Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da shi, yake cewa: wa ha an azkuru nuktatan, faɗa ka jini zan ambaci waɗansu fa'idodi, uzayyilu biha hazal fasala, da zan gezanta wannan fasali da ita, wa aktimu biha hazal qisma, kuma in cika wannan kisimi da ita. Yasa wannan fasali shine fasalin ƙarshe, daga shi sai wato fasali na uku, wato ba fasali na ƙarshe a cikin wannan babi na uku, daga shi sai babi na huɗu kenan. Alƙali Iyad zai haɗu a cikin yin bayani game da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa uzihul ishkala, ina gusar da rikici, biha, da ita, fi ma taqaddama an kulli da ifil wahami, a cikin abin da yake ya gabata daga dukkan wanda yake mai raunin wahami, mai raunin wato zato, saqimil fahmi, mai raunin mai wato mai maras lafiyan fahimta, ma'ana mai ciwo a cikin fahimtarsa. Tukhallisuhu min mahawi tashbih, da za ta kuɓutar da shi daga kwazazzaban nan na kamanta wani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato zahazihu an shubahi tamwi, za kuma ta nisanta shi daga kama ta cuɗanyawa, wato kamance-kamancen nan na cuɗanyawa, mutum ya riƙa cuɗanya wani Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa, shine an yi ataqida, bawa ya ƙudurce, annallaha ta'ala jalla ismuhu fi azabati, cewa Allah madaukakin sarki sunansa ya ɗaukaka a cikin girmansa, wa kibriyaihi, da girmansa, wa malakutihi, da wato zunzurutun malakutiyarsa, wa husna asma'ihi, da kyawawan sunayensa, wa alihi sifatihi, ɗaukakar siffarsa, la yushbihu shay'an min makhluqati, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi kama da wani abu a cikin abin halittarsa ba, wala yushabbahu bihi, kuma ba a kamanta wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wato alƙali ya kawo wannan fasalin a nan wajen ne, karkaji cewa ya kawo waɗansu sunaye da sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce zaka wato allantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine hikimar ka alƙali da yake ya kawo wannan fasali wato a ƙarshe, bayan yayi bayanin wato fasalin da yake ya gabata. To yake faɗa cewa karkazaci wato cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da waɗannan sufofi da Allah da sunaye da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, ka riƙa ɗaukar shi a matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, bawan da ya amsa sunan bawa, ma'ana duk cikin bayan Allah Tabaraka wa ta'ala babu wanda yake bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya dace a bauta masa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala yushabbihu bi, ba a kamanta wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa anna ma jaa, cewa abin da ya zo, mimma atlaqahu shar'u, daga abin da shari'a ta wawaita shi, alal khaliqi, a bisa mahalicci, wa alal makhluqi, da kuma a bisa abin halitta, fala tashabuha bainahuma fil ma'ana al haqiqi, kisa ba kama a tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da abin halittarsa a haƙiƙa. Id sifatul qadimi, domin sifofin Allah wanda yake wanzaje, wato qadimi marashin farko, bi khilafi sifatil makhluqi, suna da saɓani da sifofin abin halitta. Faka ma anna zatahu ta'ala la tushbihu zawati, kamar yadda zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta kama da wata zati ta abin halitta, kazalika sifatuhu la tushbihu sifatil makhluqina, haka na sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta kama da sifofin abin halitta. Is sifatuhum, domin sifofinsu isu ababen halitta, la tanfaku anil arabi, ba ta gushewa gabarin wato bijirce-bijirce, wal agradi, da bukace-bukace. Wa ta'ala munazzahun an zalika, bari Allah Tabaraka wa ta'ala shi abin tsarkakewa ne ga wancananka. Ballam ya zalbi sifatihi wa asma'ihi, bari Allah Tabaraka wa ta'ala shi bai gushe ba, maɗaukaki ne da sifofinsa da kuma sunayensa. Wa kafa fi haza qauluhu ta'ala, ya ishi a cikin wannan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu da yake in dai sunansa abu abin halitta ne, to da yake yayi kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Walillahi darru man qala min al-ulama'i, wato wal arifin al muhaqqiqina, Bubbugar, wato faɗin wanda ya faɗa daga malamai da masana Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda suke muhaƙiƙai, matabbata kenan a cikin ilimin haƙiƙa da shari'a. Bubbugar sanin su ta tabbata da suka ce at-tauhidu, tauhidin Allah tabaraka wa ta'ala, abin da ake nufi da tauhidi shine isbatu zatin gairi mushbahatin lizawati, bawa ya zamo ya tabbatar da zatin Allah tabaraka wa ta'ala ba yana mai kamanta ta da sauran zatoci na abin halitta ba, wala mu'addalatin an sifati, ba kuma a bar wawaitawa ba ga sauran sufofin, wato an sifati, gabarin sufofi ba. Wa za da hazihi nuqtatal Wasidi, malam Wasidi yayi daɗi wannan fa'ida, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, yayi daɗin bayanan bayani, wa hiya maqsuduna, wanda wannan bayanin shine abin nufin mu. Fa qala, yake cewa laysa kaza, laysa kazatihi zatun, zatin Allah tabaraka wa ta'ala ba ta zamo kamar misalin wata zati ba. Yasa wala kasmihi ismun, babu kuma wani suna da yake kama da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Wala ka fi'ilihi fi'lun, haka na babu wani aiki da yake kama da aikin Allah tabaraka wa ta'ala. Wala ka sifatihi sifatu, haka na babu wata sifa da take ta yi kama da sifar Allah tabaraka wa ta'ala, illa min jihati muwafiqatil lafzil lafza, sai ko ta fuskar dacewar lafazi da lafazi kawai. Wadallati zatul qadimatu, zatin Allah tabaraka wa ta'ala marashiyar farko ta ɗaukaka an takuna alhasibatun hadisatu, a ce wata sifa fararriya ta kasance gare ta, kamar sahala an takuna li zatil muhaddasati sifatun qadimatun, kamar yadda yake ya koru a ce wata sifa, sifar Allah tabaraka wa ta'ala wadda take marashiyar farko ta kasance ga zati wanda yake wato fararre, zatin da yake fararre. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala baya kama da wata abin halitta. Wa hadha kulluhu mazhabu ahli al-haqqi was sunnati wal jama'ati radiyallahu anhu. Wannan magana da kaji an ambata shine mazhabin ahlul haqqi, malaman haƙiƙa, malaman sunna da jama'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su gaba ɗaya. Wa qad fassara al-imam Abu al-Qasim al-Qushayri, haƙiƙa shugaba Abu al-Qasim al-Qushayri ya fassara, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, ya fassara faɗin Allah tabaraka wa ta'ala haza wannan li yazidahu bayanan, dan yayi ƙarin bayani a ciki ya zamo mun gane abin da Allah tabaraka wa ta'ala ke nufi da aya. Faqala, yake cewa hazihi hikayatu, wannan hikaya tashmilu ala jawami'i masali'it tauhidi, ta tattaro a bisa matattarin mas'alolin tauhidi ita wannan aya ko ku wannan hikaya. Wa kaifa tushbihu zatuhu zatal mudasati, ta ƙaƙa zaka ce zatin Allah tabaraka wa ta'ala ta yi kama da zatin fararru, wa hiya bi wujudiha mustaghniyatu, tare da cewa ita akan kin kanta mawadaciya ce. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, Allah mawadaci ne, ku ne mabukata a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kayfa yushbihu fi'luhu fi'lal khalqi, ta ƙaƙa za a ce wato aikin Allah tabaraka wa ta'ala yayi kama da aikin halitta, aikin Allah yayi kama da aikin halitta, ai kaga ba zai yi ba. Huwa li ghairi jalbi unsin, ita kuwa ta tabbata ne wato ba da jawo ɗebekewa ba, aw daf ina qasin, ko wani ije wata tawaya hasara da yake ya tabbata. Yasa huwa ita ta tabbata ba da jawo wani ɗebe kewa ba ko ije wata tawaya ba. Wala bi khawairin wa agradin wujida, bata kuma samu ba saboda wani zancen zuci ko kuma wato wasu bukace bukace. Wala bi mubasharatin wa mu'alajatin zahara, bata kuma bayyana ba saboda runguma gogayya ta jiki, wato runguma ta jiki ko kuma wata gogayya ba. Shi ta bata bayyana dan wannan ba. Wa fi'lul khalqi, amma aikin halitta, la yakhruju an hadhihi alwujuhi, baya fita daga waɗannan fusaku da kaji an ambata. Wa qala akharu min mashayikhina, wani a cikin shehunan mu ya ambata, ma tawahhamtumuhu bi awhamikum, duk abin da kuka zace shi a cikin zuciyoyinku, aw adraktumuhu bi uqulikum, ko kuwa kuka riske shi da hankulan ku, fa huwa mudasu mislukum, to wannan abin fararre ne kamar ku. An gane? Duk abin da zuciyarka za ta ɗarsa maka, Ko kuma wani hankalinka zai rayo maka a game da Allah tabaraka wa ta'ala, to wannan abin fararre ne shi. Yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka ta'ala an zalika. An gane? Wa qala al-imam Abu al-Ma'ali al-Juwayni, shugaba Abu al-Ma'ali al-Juwayni, wanda shine Imam al-Haramaini, Abdul Malik an-Naisaburi, wanda an ce yayi maƙwabtaka da ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala a Makka da Madina kusan 4 sinina, shekara 4, yasa ake ambatansa Imamul Haramaini. An gane? Sannan bayan nan ya koma garin su Naisabur. An ce yayi wafati wato hijira ta shekara 478, shi Abul Ma'alil wato Juwaini ɗin nan yake faɗa: manid ma'anna ila wujudin intaha ilaihi fikruhu fa huwa mushabbahu. Duk wanda fa huwa mushabbihu, duk wanda ya nutsu ya zuwa wani samamme kuma ya zamo tunaninsa ya tike ga wannan abin, to me kamanta wani ne da Allah tabaraka wa ta'ala, me kamanta halitta ne da Allah tabaraka wa ta'ala. An gane ai ko? Haka na wa man anna ila an-nafi al-mahdi fa huwa mu'addilun. Shi yasa wanda ko ya nutsu a cikin korewa tsantsa, to wannan me kore Allah ne tabaraka wa ta'ala. Zai zamo irin waɗanda suke ganin kamar babu Allah ne tabaraka wa ta'ala sai neta. An gane? Wa in waqa bi mawjudin itarafa bil ajzi an darki haqiqati fa huwa muwahhid. Idan ya zamo wa in kada ya wato ya yanke da samuwa da ya furuci da gajiyawa a bisa riskar haƙiƙaninsa, to wannan shine wanda yake mai ɗayanta Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma asana qawla Zinnun al-Misri, yake mamakin faɗin koko mamakin kyawun faɗin wato Zunnun al-Misri da yake cewa shi malam Zunnun al-Misri masanin Allah ne tabaraka wa ta'ala, mai gudun duniya. An gane? Masanin Allah ne shi kuma an ce yayi wafati hijira ta 245. A shi Zunnun al-Misri ɗin nan yake cewa haqiqatu tauhidi, haqiqat tauhidi, an ta'alama anna qudratan lahi ta'ala fil ashiya'i bila ilajin, kasan cewa Allah tabaraka wa ta'ala, ƙudurar Allah tabaraka wa ta'ala ta tabbata akan komai ba tare da wato ba tare da wani abu ba, cuɗanya wani abu ba. Wasu laha bila mizajin, haka na kuma aikin da Allah tabaraka wa ta'ala yake yi akan komai ba tare da cuɗanya ba, ka san wannan. Wa illatu kulli shay'in sun'u, shi sa illar komai aikata wannan abun. Wala illata li sun'ihi, shi yasa babu illa ga aikin Allah tabaraka wa ta'ala. Yasa wa ma tusawwira fi wahmika Allahu bi kilabi, duk abin da ka suranta shi a cikin tunaninka, to Allah sabanin wannan ne. Wa za kalamun ajibun nafisun muhaqqaq, wannan zance ne wanda yake mai ƙayatarwa mai kuma tsada, abin tabbatarwa. Wal fasalul akharu, ɗayan fasalin kuma tafsirul liqauli, bayani ne ko tafsiri ne ga faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa laysa kamislihi shay'un, ba wani abu da yake yayi kama da Allah tabaraka wa ta'ala. Wasani tafsirul liqauli, haka na kuma magana ta biyu kuma tafsiri ne ga faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa la yusalu amma yaf'aluhum yusaluna, ba a tambayar Allah tabaraka wa ta'ala akan abin da Allah yake aikatawa. Kai bari shi Allah shi ke tambayar bayi akan abin da suka aikata. An gane? Wasalisu tafsirul liqauli, magana ta kuma tafsiri ne na faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa inna ma qawluna li shay'in iza aradna an naqul lahu kun fayakun. Dahir dai faɗin mu ga abu idan muka nufe shi mu ce abun nan ya zamo kuma ya zamo. In Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci abu, kawai yana faɗin abin zamo, abun zai zamo. An gane? Sabatan Allah wa iyyaka ala tauhidi wal isbati wat tanzih. Isa alƙali yake cewa ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu da kai akan tauhidi da kuma tabbata a cikin wannan wato addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wat tanzih, da kuma tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala, ya zama ba a tarar da wani a cikin sufa ko suna da Allah tabaraka wa ta'ala ba. Wajen na bana ɗarafai dalalati wal gawayati min at-ta'dil wat tashbih bi mannihi wa rahmatihi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya nisanta mu daga jaffa biyu na bata da halaka, daga wofintar da Allah tabaraka wa ta'ala, shine ta'dili, wat tashbih, da kuma kamanta halitta da Allah tabaraka wa ta'ala da sababin baiwarsa da kuma albarkacin rahamarsa subhanahu wa ta'ala. Ina ganin mu tsaya a nan. Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi albabur rabi'u. Allah ya amfanar da mu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.